أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد وعلى آل طيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في أرض صاحب العصر والزمان، أرواحنا له فداء. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل الله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا صلى الله عليه وآله عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To muna nan muna ci gaba da bayanin waƙa'i da suka auku bayan shahadan Imam alaihi salam. Jiya mun karanta wani hadisi dogo na Imam alaihi salam wanda yake bayyana makoman shuhada ɗin sa, shi da shuhada ɗin, da kuma cewa ainihin a zuwa lokacin da mai ɗaukan fansa insha Allah al'azim zai bayyana, wanda kuma lokacin za a sami riji'a na ba'adin a'imma. Riji'a yana cin abin da mu'taqada ɗinmu, wanda wasu maimakon su sa hankali su fahimce shi, saura su ji me ake cewa su fahimta, sai ko ba su so ne. Idan misali aka ce akwai tambaya a kabari, akwai kuma azaban kabari, akwai ni'iman kabari, idan ran mutum baya so, ba haka yake so, sai ya zama ba haka nan ba ne. In akwai tambayan kabari sai mutum baya so, sai ce babu, to sai ya zama babu din. Wannan kamar tashi bayan mutuwa ne. Aka ce za a tashi bayan mutuwa, in mutum bai yarda ba sai a fasa ba, za a taso din. In bai yarda da wata akwai aljanna ba sai a fasa ba, akwai. To haka rij'a, tabbaci hakikan akwai rij'a. Rij'a yana nufin wasu ba'adin bayi za a taso su bayan mutuwa a duniyan nan, a wannan kadoran ƙasa ɗin, kafin tashin kiyama, su rayu su sake mutuwa, shine rij'a. Ko kuma a gansu amma su koma inda suke ba tare da mutuwa ba, wanda irin wannan ya ainihin birjik yake a cikin ruwayoyi daban-daban da a cikin Alƙur'ani. Kamar zancen ta da matattu bayan sun mutu da addu'an Musa alaihi salam, zaɓaɓɓun bani Isra'ila guda 70 da ya je da su miƙatin suka ce kai kullum kai kake zuwa ka ce Allah ya ce mana kaza, mu ma ka je da mu nan mu je. Sai ce to ku biyo ni, a zaɓi 70 masu hankalinsu. Suka ji zance sosai, suka ji murya ana magana da shi, ana ce mishi mu ya Musa kai kaza ka barka. Kunnuwansu sun ji, sai suka ce to muna son mu ga mai magana ƙarara. Sai tsawa ta kan masu duk suka mace. Ya ta magiya ce ya rabbi, in na koma za su ce na wa'annan su ne zaɓaɓɓun ne, za su ce na zo da su na halaka su, kar ka kama mu da abin da wawayen cikin mu suka aikata. To sannan sai ya dawo da su. Kuma da zancen al'alamtar illa zina kharaju min diyarihim Wa hum ulufun hadara al-maut fa qala lahum Allahu mutu thumma ahyahum. Wa hum uluf fa qala lahum Allahu mutu thumma ahyahum. Kaga a nan duniya suka mutu aka dawo da su. Aw kallazi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha qala anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mawtiha fa amatahu Allahu mi'ata amin thumma ba'atha. Wannan menene? Qala kam labith? Qala labithtu yawman aw ba'da yawm. Qala bal labithta mi'ata amin fanzur ila himarika. Shi ma jakin ya aka jakin nasa ya rududdige, an ce ainihin a ta da an ce wannan bawan Allah shine Uzair, ba ya yi musun tashin kiyama ba ne, yana al'ajibi ne, ya ga kangon gari ne, ce Allah mai iko, yanzu kangon nan kuma za a tashe su. Kuma shi dai ya san ya zama kan shi, wato kamar haka yake cewa to ya za a tashe su, Allah kuma da ya sani. To sai Allah ya ɗauki ransa shekara 100 sai kuma ya dawo da shi. To lokacin da ya dawo da shi kuma aka nuna an ce an ruwa, an ce an sa masa hankalinsa, ya ga kansa, ya ga ƙashi, aka sa masa ido ya ga ƙashin jikinsa, sannan aka ya ga yadda ƙasusuwan ke harhaɗuwa, sannan sai ga ya zama ƙwarangwal, sai ga ya abin nan tsokan jikinsa ya dawo, ya zama gashi kammalalle. Sai duba ya ga ƙasusuwan jakinsa, ya ga ƙasusuwan jakin suna haraɗewa, ya ga jikin jakin ya miƙe ya kuma ya ga goron ruwansa ma yana nan, har da ɗan abincinsa, har da nonon zama bai ruɓe ba shekara 100. Wannan menene? Ka ce bayan mutuwa ne? Ba a yawmul ba'asa ne, yawmul qiyama ne? Riji ake. In kuma ka duba ruwayoyi ga sunan ga annabawan da suka gabata, za ga an ce annabi wani kaza yayi magana da wani annabin da ya wuce a doron ƙasa, ma'ana ya zo nan shi wannan annabi, amma ba shi ya kuma zo daga sun gan shi ne da gangan jikinsa. Kamar sahabban Isa da suka ce sun ga Isa, su suna kwance, ya je na sallah, sai suka gan shi tare da Dawud da Musa da Dawud suna magana da su. To batun riji'a birjik alqur'ani da ruwaya ba wanda ke musunsa, amma aka ce nan gaba bayan bayanin Imam Mahdi ajallahu farajahu, annabi ma zai zo, a imma ma za su zo, sai kuma su ce ai suna itiqadin rij'a, sai rij'an suka bashi wata ma'ana daban, wai suka bashi fasarar tanasukh. Tanasukh shine reincarnation, shine a ce aqidan masu addinin Hindu da Buddha da suke itiqadin cewa wanda ake haihuwa wanda ya mutu ne yake dawo, shine tanasukh. In an haifi jariri sai a ce wane ne ya dawo. Su a wurinsu mutum ya mutu, ruhinsa ana dawowa ne a sake dasawa a mai rai, wato akan mutu ne a dawo, a mutu a dawo, a mutu a dawo. To ba shine riji'a ba, wannan shi ake ce mata tanaso, kuma tanaso batil ne. Domin mene? Inda da gaske tanaso gaskiya ne, da ba a manta tarihi ba. Da ainihin jariran da ake haihuwa mutanen da suka mutu ne a baya, da jariri ya buɗe baki ce ai ni ne wane. Muna magana da wani da yake kabilolin kudu da yawa suna da wannan itikadin, Ibo na da wannan. Wani Ibo yana ga mai ce lalle shi ɗansa yana jariri, ya ce ni ne babanka na dawo, ya ce sai na rungume shi, na ce inda gaske ne ya gaya maka abin da ya faru lokacin yana yaro. Yace shi fa yaron ya gaya shi, ya ce ai ya ji ni kuna faɗa, ya ji kuna cewa shi ne baba don ya yi kama da babanku, shi yasa ya ce maka ni ne babanka. Amma da gaske ne wanda ya mutu ne ake haihuwa, ai ba za a manta tarihi, ai da tarihi yana nan tsaf, sai kawai sai zo da suka dawo. To tanasukh kenan. Riji'a ko an ce wanda ya mutu ne zai dawo ya rayu a wannan doron ƙasa, shine riji'a.
Da an ku a wannan dangane da wannan sukan ce ai shi a sun yarda da rij'a. Rij'a kuma shine wato kenan irin na addinin Hindu kenan da Buddha. Shi na addinin da Hindu da Buddha ba rij'a suka ce mishi ba, tanaso suka ce. Sun ce shi ruhin mutum ne ake sake dawowa da shi, a sa ma jariri ya sake mutu, a sake ɗauko, a sake sa. Don haka ne masu suna ganin duk lokacin da kaga mutum ko a itiƙadin su, ko da mutum ya sun gan shi matalauci yana bara, ba su ba shi komai, suna cewa halinsa ne ya ja masa, da ya zo wancan karan bai abin kirki ba ne, shi yasa ya dawo yanzu ma. Haka ma har ta dabbobi da suke gani, su karnuka, awaki da sauran, suna ɗauka mutane ne a da suka dawo a wannan. Har ma wani yakan kilimin cewa shi ya tuna wai dacen shi an yi shi a wuri kaza. To tanaso kenan, tanaso batil ne, ba gaskiya ba ne. Ba kuma inda ruwa ya zo da ba al'amarin tanaso, amma riji'a akwai shi a Alƙur'ani. Uzair da ya mutu bayan shekara ya dawo riji'a ne. Wanda Musa ya zaɓa suka yi magana, suka je suka ji maganan Allah, suka ce sai mun ga Allah ɗin, aka kashe su aka dawo da su, riji'a ne. Wanda suka fita daga gidansu alhali su dubbai ne, ana yin annoba, suna gudun mutuwa, Allah ya ɗauki ransu ya dawo da su, riji'a ne, da sauransu da sauransu. Riji'a yana da yawa. To riji'a yana batun dawowan wasu bayan Allah. To ba wasu bayan Allah kaɗai za a dawo da ba, har da ma wasu fajirai. Domin za zamanin kiyamul qa'im zai dawo da mutane daban-daban. Wa ruwayoyi mai birjik ruwa yana da aje makabarta a dawo da mutum. Na jihata su ma ama suna da shi dangane da annabi ya magana da wanda suke kabari. To insha Allah, an ce an sami Hussein alaihi salam, aka same shi yana da tabo shaida na tsara da suka da cakan mashi 300 da ‘yan kai, 320 da ‘yan kai, 320 da ‘yan kai, tsakanin sukan mashi da saran takobi da shigan kibiya, kuma duk gaba ɗaya ta gaba, don ya fuskance su bai juya musu baya ba. A wani ruwayan kuma mai ruwaya Mu'az bin Muslim ya ce ya ji Abu Abdullah alaihi salam yana cewa an sami Hussein da 70 da wani abu tsakanin suka na mashi da saran takobi da shigan kibiya, salawatullahi salamu alaihi. Wannan ruwayan kuma daga Abdullahi bin al-Hassan daga mahaifiyarsa Fatima bint al-Husayn. Na baku bayanin wani Hassan ɗan Hassan wanda ya haifi ya auri Fatima bint al-Husayn, wanda aka ɗauka yana cikin waɗanda aka kashe, amma sai ta bayyana cewa ba haka ba, ba haka ma har yana da aƙiba. To wannan magama ruwaya daga ɗansa ta hanyar ita Sayyida Fatima ɗin, ɗan shi Hassan ɗan Hassan. Wannan shi wannan mai ruwaya sunansa Abdullahi bin al-Hassan, daga mahaifiyarsa shine Abdullahi ɗan Hassan ɗan Hassan ɗan Ali bin Abi Talib alaihi wassalam. To ya ce na ji mahaifiyata Fatima bintul Husayn alaihi salam tana cewa dakhalat al-amatu alaina al-fusfata wa ana jariyatun sagira Su mutanen nan ga cifkar ɗin suka wo kanmu, suka shiga rumfanmu, alhali ina yarinya karama, bayan kashe Imam kenan, suka durka ko suka shiga. A ita ce a kafa ta akwai halhal, halhal adon kafa wanda suka mata sukan ɗaura. Yanzu akalla a nan ba a yayinsu, amma a wasu wurare ko a ƙasar nan ma ko najin wajajen Borno suna yi a yanzu, da kuma ƙasashen Laraba yanzu wasu suna sa halhal, shine kwandagen kafa a kafa, kamar yadda ake sa zalen buwan hannu haka akan sa shi a kafa, ado ne wanda ya zo Alƙur'ani cewa kada mace ta buga kafanta don a sa abin da ta ɓoye na adonta, domin in ta tana tafiya ta buga kafa za a ji karansa a san tana da ado, duk da hijabi ya rufe. To kada ta buga kafanta a gano akwai wannan adon halhal. To akwai kafar ita tana yarinya kafanta akwai kwandagai. Sai wani mutum ya zo yana ciccire wa'annan kwandaga, yana kuka. Sai na ce masa, ma yufki ka ya adu wallah, kuka mai kake ya maƙiyin Allah? Sai ya ce, bai zai sa ba zan kuka, kai fala afki wa ana aslubu ibnata rasulullah, mai zai sa ba zan kuka ba alhali ina tuban kayan yar manzo Allah. Tabe ki suke yi wannan tabewa. To fa qultu la tuslubni, nace kar ka tube ni, wato kar ka sulb shine tuban kayan wanda galiba na wanda ma aka kashe, haka kuma wanda yake da rai ma a matsayin ganima, ce kar ka tube ni. Qala akhafu an yaji a gairi fa ya akubu, sai ce ina jin tsoron kada wani ya zo ya ɗauke ni. Ta ce qalat wantahabu ma fil abniyati hatta kanu yanza'una al malahifi an zuhurina. Ya subhanallah, ce duk suka kwakwashe abin da ke cikin gini din, a cikin abin da ke cikin ɗakin, hatta ma suna ƙwace abin nan mayafai a bayanmu, irin zani da aka ɗaura su sun kwakwafige musu. Mulhib kamar abin nan lullubi, to suna ƙwace lullubi daga bayanmu. Wannan ruwayan kuma wani ya ce ma wani mai suna Minhal bin Amr ya gamu da Ali ibn al-Husayn alaihi salam, Ali ibn Husayn Zain al-Abidin, Imam Sajjad, ya gamu da Imam Sajjad alaihi salam, amma zai kasance a Madina kenan, ko kuma wallahu alam, ko a nan ko a wani wuri nan ba a faɗi inda ya gamu da shi ba. Ya ce masa, kaifa asbata ya ibn Rasulullah, kaifa asbata ya ibn Rasulullah. Ya kawai gari gaisuwar safe. Ya ce wai haka, amma ana laka anta alama kaifa asbatu. Ya ce kai can ka baka lokaci bai yi ba za ka gane yana waye gari. Asbahna fi qaumina misl bani isra'ila fi ali fir'aun. Mun waye gari a cikin mutanenmu kaman bani isra'ila a cikin jama'an fir'auna. Yuzabbihuna abna'ana wa yastahiyuna nisa'ana. Suna yanyanka mazanmu suna raya matanmu. Haka haka ali fir'auna suka yi bani isra'il. Wa asbaha khairul bariyati Ba'da Muhammadin yul'anu 'ala al-mawabir. Shi yasa nace wannan mai yiwa a Madina mafificin halitta bayan Muhammadu sallallahu alaihi wa an wari gari yanzu ana tsine masa a mimbarori. Wa asaba aduna yu'tal mala wa sharaf, makiyan mu yanzu ake ba dukiya da girma. Wa asaba man yuhibbuna maqhuran manqusan haqqa, duk kuma wanda ke son mu yawaye gari yanzu an fi ƙarfinsa kuma an ci haƙƙinsa, an tawaye haƙƙinsa. Wa kadhalika lam yazal almu'minun, haka nan kuma mu'mini ba su gushe ba, ana wato ana rinjaye su, an tankwar haƙƙinsu. Wa asbahat al-ajamu ta'rifu lil arabi haqqaha min anna Muhammadan kana minha. Larabawa ajamawa sun waye gari suna itirafi da haƙƙin Larabawa akan cewa Muhammad daga wajensu. Wanda suke ba Larabawa suna cewa wannan manzon daga ina ya fito? Wajen Laraba. Sun san haƙƙi wani, har suna girmama Larabawa saboda annabi a cikin su. Kuma Larabawa suka waye gari su kuma sun san haƙƙin Quraysh akan cewa Muhammad daga Quraysh. Sauran wanda su ajamawa suna ganin annabi ba Larabe, Laraba kuma suna cewa ba Qurayshi ne, kuma suna girmama Qurayshawa saboda annabi a cikin su ya fito. Amma Quraysh kuma ta waye gari tana alfahari cewa Muhammad daga jikinta. Ba Quraysh sai yana alfahari cewa manzo Allah daga cikin Quraysh yake. Kuma Larabawa sun waye gari suna ma ajamawa alfahari da cewa Muhammadu daga cikin su yake. Amma mu ahli baiti Muhammad mu ko ba a san haƙƙin mu ba. To kaje da muka waye gari, kana ce ba ya ko waye gari, kaje da muka waye gari. Ajaban wallahi, abin al'ajabi. Yanzu su ajamawa suna cewa annabi balarabe, suna kuma ginin Laraba akan annabi balarabe. Laraba suna alfahari annabi balarabe ne, suna ma ajama alfahari. Su kuma a tsakanin Larabawa suna cewa cikin mu Larabawa kuma Muhammadu daga cikin Quraysh yake. Quraysh ko suna alfahari mu ne dangin Muhammadu, daga cikin mu ya fito. Billahi alaikum, ashe bai kamata kuma a cikin Quraysh a ce a gidan wa ba? To amma gidan Muhammadu bai da daraja. Su ba a san da haƙƙin cewa kuma a gidan su fito. Ya kamata a ce tunda ana wannan alfaharin, tunda Balarabe ya ma ba'aje mai alfahari, Quraysh sai ma Balarabe alfahari, to ya kamata su kuma ba'aje mai ya san haƙƙin Balarabe akan cewa manzon nan daga cikin su yake. Laraba kuma suka san haƙƙin Quraysh cewa manzon nan daga cikin su yake. To ya kamata Quraysh san haƙƙin Banu Hashim cewa annabi daga cikin su yake. To kuma ya kamata Hashimawa su ce su itirafi da cewa Muttalibawa ne ke da Muhammadu ko? To ya kamata kuma ɗalibawa su fi kowa alfahari, domin shi wannan manzon mahaifinsa Abdullah da shi da Abu Talib uwansu ɗaya ubansu ɗaya, uwa ɗaya suke. Sauran kuma 'ya'yan Abu Talib, 'ya'yan Abdul Muttalib kai, uwansu daban-daban ne, amma Abu Talib da Abdullah uwansu ɗaya. Kuma kun san li'ummi yana shaƙiƙi yana sha makance la'abi ko a dangantaka. Hatta ma su suka a gida ma kan ana alfahari ce in yan gida ɗaya ma sai ga su wasu har da alfahari har da uwa ko ba ka bane. To sai a koma kuma ce to kuma wasu wane ne aula Sannan kuma har wala har cikin ɗalibawa ma sai a itirafi da 'ya'yan Fatima, tunda 'ya'yan Fatima sun fi kusa da Annabi fiye da kowa. Ya kamata a ga darajar 'ya'yan Hassan da Husaini, to amma su ba ganin nasu haƙƙi. Kuma abin mamaki, yanzu duk juyin doyin da zaka da ba'ami akan ya fahimci wannan, sai maka wani garo, sai maka wani garo. Eh, to aka yi wa'annan su kowa ne da daraja, amma da aka zo wajen daraja Annabi sai suka ɗauke, suka ce su dangin sa ne. To sai san ba san haƙƙin su. Wannan kuma ruwaya daga Amr bin Qais al-Mishraqi, Mishraqi ba Mashraqi, yace mun shiga wajen Hussein salawatullahi alaihi, ni da wani ɗan aminawa, yana lokacin yana kan hanyarsa na zuwa Karbala ke, yana ƙasar Bani Muqatil, cikin inda Imam ya shuɗe akwai wani wurin da ake ce maka ƙasar Bani Muqatil, sunan wuri ne. Sai muka yi mishi sallama, sai ɗan Amina ya ce da shi, ya Aba Abdullah, wannan abin da muke gani wajen ka turi ne ko gashin ka ne? Sai ya ce turi ne, domin furfura kan saurin zuwa mana mu Banu Hashim. Wato kaman gashin gemu in ya zama fari akan tura. To da ya gani sai ke cewa wannan turi ne ko gashin ka nake da wannan launi? Ya ce turi ne, ai mu furfura yana gaggawan zuwa mana mu Banu Hashim. Sai sannan sai ya dubi ya fuskanci mai ce, kun zo ne ku taimake ni, ji'tu malatan li nusrati. Sai shi wannan ce, ni mutum ne na riga na tsufa, kuma ina da basussuka da yawa, ina da iyalai, ga shekaru, ga kuma iyali, ga kuma basussuka. Kuma akwai amanan kayan mutane a hannuna. To kun ban san me zai faru ba, ina gudun kada amana ta su tozarta. Wato da Imam ya tambaye su, to kun zo taimako na ne? Sai shi wannan dan amin su, to shi sai ya shiga kawo tsorori ba cewa ga shekaru, ga kuma yawan iyali, ga kuma basussuka, ga amana kuma a hannunsa. Saboda haka yanzu in ya bi zai je taimake shi, bai sa abin da zai faru ba, kada kuma ya zama amana ya tozarta. Sai ce shi dan Amina ma shi ma sai ga su biyu, shi wannan yaro ne yana tare da su, iyayensa ne biyu. Sai ji sun faɗa mashi haka nan su biyu. Sai ce mana to in ɗarka fala tasma'a li wa'iya wala tara ya li sawada. To ya ce masu to ku tashi, su biyu ne, ce to ku tashi, kar ku ji kiranmu na neman taimako. Wa'iya shine mutum ya kama yana neman, yana da ɗan taimako, kaman kiran wayo, kar ku ji kiran muna kiran a taimake mu, kuma kar ku ga jama'an mu a yayin da ake kashe su ke. Fa innahu man sami'a wa'iyana aw ra'a sawadana falam yujibna wa lam yujisna kana haqqan 'ala Allah azza wa jalla an yakubbahu ala man kharihi fi nar. Duk wanda ya ji magiyan mu da kukan mu na neman taimako ya kuma bai amsa mana ba, bai taimake mu ba, to haƙƙin Allah ne ya turbuɗa shi a hancinsa ya zuwa wuta, sai an ƙuga hancin shi a turmuza shi wuta, kuma ya shiga shiga kenan ba ya zubar. A cikin abin da muka faɗa baya akwai batun abin da Imam ya rubuta a matsayin wasiyarsa wanda ya ba ɗan uwansa Muhammad bin Hanafiya. Bayan wasiyan akwai kuma wanda rubuta musamman a takarda ya bayar, ya ce wannan kuma ga Banu Hashim Hasan. A ciki ya ce: Bismillahir rahmanir rahim, min Husain bin Ali ila Bani Hashim, amma ba'd, fa innahu man lahiqa bi minkum istushhida ma'i, wa man takhallafa lam yablugh al-fath, wassalam. Wanda duk ya riske ni daga cikin ku to zai shahada tare da ni, wanda kuma ya jinkirta bai zo ba to ba kuma zai kai ga nasara ba. Wassalam. Wannan ya nuna an kawo makwara, ba wata hanya na fidda addini nan in banda shahada, shine kawai mafita. In ma kai tawili cewa ka zauna ne ka kai wa'azi, to lam tablugil fath, ba shine mafita ba. Mafitan kwara ɗaya ce, an kawo makwaran da ke mafitan kawai shine sadaukarwa, ko sadaukarwan ko kuma rasa addini. Imam alayhi salam ya fita Makka ranar tarwiya ne, alhali dama ya shige ta tun ƙarshen Rajab ko farkon Sha'aban. To kuma ya niyan ya so ya haji, amma dai kuma abin da ya faru ya zama dole Imam ya fita ranar tarwiya, ranar 8 ga wata, ana gobe za a je Arfa. Mutane suna fita su kwanan Mina, a lokacin shi kuma ya fita Maka. Ya yi ihrami, amma sai mai shi umra, sai ya fita. To akwai batun cewa sun gana da Abdullahi bin Zubair. Abdullahi bin Zubair yana ce da shi: ya Aba Abdullahi, qad hadara al-hajj wa tad'uhu wa ta'ti al-Iraq. Ya Aba Abdullahi, haji ya zo kuma zaka bar haji? Sai ce da shi: ya ibn Zubair, la'an udfana bi shati'il Furat ahabbu ilayya min an udfana bi fina'il Ka'aba. A bizne ni a gefen Furat ya fi soyuwa gare ni fiye da a bizne ni a zan ce a gefen Ka'aba. An ruwa yana cewa Imam Hussein ya ce ma Ibn Zubair, Ibn Zubair ya ce masa: lauji ita ila Makkata fa kunta bil haram. A wani wuri ya ce mishi da ka ya ce mishi Abu Abdullah, ka zama hammam al haram. Inna hadha, ya ce Imam Hussein ya ce, inna hadha yaqulu li kun hammaman min hammam al haram. Wato Ibn Zubair yana ce man in zama tantabaran ɗakin Ka'aba, wato kamar ne da Ka'aba, kamar tantabaran Ka'aba. Duk wanda ya je Ka'aba zai ga akwai wasu tantabaru da'iman sarmadan suna nan a wurin, a gefen Ka'aba ne, ba su jin tsoron mutane. Ko mutum yana tafiya za ka gansu suna kara kainansu, tun tuntuni suke a nan, ana ce musu tantabarun Ka'aba. To ya ce ka zama tantabaran Ka'aba kina ga cewa ainihin ɗamfaru da Ka'aba kana nan tare da shi, wato yana ganin kamar shi ne mafita.
Sai ya ce to shi kuma Imam sai ya ce a kashe ni wali an uqtala wa baini wa bainal harami ba'un ahabbu min an uqtala wa baini wa bainahu shibr, wal an uqtala bit-tubfi habbu ilayya min an uqtala bil haram. Imam ya ce alayhi salam yake cewa to ni kuwa a kashe ni ba'i guda, muna ce ma ba'i gaba, shine ba shine tsawon mutum ya tsarki mutum ya buɗe hannuwansa biyu tsakanin wutsa da wutsa in ya miƙe su. To ya ce a kashe ni tsakanina da ƙaba nisan gaba guda ya fi soyuwa gare ni da a kashe ni tsakanina da ƙaba taƙi ɗaya. Taƙi kuma shine tsakanin babban ɗan yatsa da wutsan an buɗe. Wato duk lokacin da kisan ya zama nesa da ƙaba ya fi man yawa. Da ce ga ni ga ƙaba taƙi an kashe ni a nan, gara gane da ƙaba ba'i guda. Wato duk lokacin da aka kashe ni nesa da ƙaba ya fi man. Ce to domin a kashe ni a ɗuf inda aka kashe Imam ɗin kenan. Tsaf shine nan Karbala, sunan wurin. A kashe ni a tsaf ya fi a kashe ni a haramin Maka. A wani ruwaya Imam Hussein ya ce la nastahilluha wala tustahallu bina, ba za mu halatta ta ba Ka'aba Maka ke, kuma ba za a halatta ta da jinin mu ba. Wala an uqtala ala talli a'afar ahabbu ilayya min an uqtala biha. A kashe ni a tallil ainihin akan wani tudu na yashi nesa kenan, tunda a tsakankanin haramin Maka ba tudun yashi ne. Gara a kashe ni a wani tudu na yashi da a kashe ni a haramin Maka. Wannan an ce a afar shine jan yashi, kuma an ce akwai sunan wuri haka nan tannun afar, wani wuri ne ana kiran shi haka nan. Lokacin da wannan haji ɗin ainihin Yazidu ya aiko da tawagan haji. Ina amfani da wannan kalmar ta tun da Hausawa suna amfani da wannan. Ainihin da ce masu cewa lalle su biɗi Husaini duk inda yake, kuma ya sa wasu ainihin 'yan tsagera na Banu Umayya, wato ainihin wanda suke amfani da su kan kowace ɓarna za su yi, kamar mutum 30 da umarni na daban cewa ko da sun ga Husaini a jikin labulan Ka'aba ne su kashe shi nan, ko a jikwai na bane da labulan Ka'aba ne. Kuma har wannan ruwayan shi kuma daga Abi Abdullah, daga babansa, daga kakansa, daga Imam Hussein alayhi salam, alayhi salam ya ce wallazi nafsu Husainin biyadihi la yuhanni'u bani Umayyata mulkuhum hatta yaqtuluni. Na rantse da wanda ran Husaini ke hannunsa, mulkin Banu Umayya ba zai sauƙaƙa masu ba sai sun kashe. Wahum qatili, lalle kuma za su kashe, la mahala za su kashe. Falau qataluni lam yaslu jami'an, lan yaslu jami'an abadan, wa lam ya'khudhu ata'an min fi sabil, wa lam yusallu jami'an abada, wa lam ya'khudhu ata'an fi sabilillahi jami'an abada. In ko suka kashe ni, to ba za su taɓa sallah gaba ɗayansu ba har abada, kuma ba za su taɓa karɓan aba fi sabilillah gaba ɗayansu ba har abada.
Wato kaga ba za ta musu muwafaka da sallah ba kenan, da karɓan zakka. Ya zama sun karɓe shi bisa sadada, in ma sallah ta dace ko in ma karɓan zakka ya dace bisa ƙa'idan shari'a har abada. Yace inna awwala qatilin hadhihi al-umma ana wa ahli baiti. Farkon ƙasashe a wannan al'umma ni ne da iyalan gidana. Farkon wanda za a yi ma irin wannan nau'in kisan kenan wala Allah. Wallazi nafsu Husainin biyadihi la taqumu sa'atu 'ala al-ardi hashimin yutur. Na rantse da wanda raina ke hannunsa, sa'a ba za ta tsaya ba alhali a doron ƙasa akwai bahashime. Na karanta wannan maɗan ya ɗin wala Allah yana raye rayuwa ta masa daidai ke, ko la Allah yana cin abin da zai sauka zai zama kiyama ba ta tsaya akwai bahashime ba sam. Nan yi bayanin shi ya ce lam yuwaffiqin nasu lis-salati jama'atan. Wannan haka ya fassara shi, sallah ya ce, amma wannan mai taƙiƙi ya ce zahiri ba sallah ne da tashdidi ba, sala ne babu tashdidi wanda ke nufin sadarwa. In a ma'anan sadarwa ne, la yajma'u Allahu bainakum hatta yasla ba'dhum ba'd. In kuma ma'anan sallah ne, yanan ya tasa ma'a imami haƙƙi, ba su taɓa sallah na jam'i tare da limami na gaskiya ba. Don daga cikin sharuɗan mu sallan juma'a ba ta yiwa sai da imami na gaskiya, kamar yadda jihadi shi ma ba zai yi ba sai da imami na gaskiya. Saboda ka sallah in babu imam sai dai a an yi ana da yin dai, ana ƙofa dai, ana yin sallah dai, amma ba sallan jam'i har ma da jama'a, juma'a da jama'a duk sai da imami. To ba su taɓa sallah kenan ba imami haq. Wala ahdhu zakati wa huquqillahi ala ma yuhibbu Allah ila qiyamil qa'im. Ba su taɓa karɓan zakka da sauran haƙoƙi na Allah ta'ala ba bisa haƙƙi kamar yadda Allah ke so. Sauran kun bayani kamar abin da zai faru da Banu Umayya ne. Aka ce kuma lokacin da Imam Hussein ya so fita daga Madina, matan Bani Abdul Muttalib sun haɗu gaba ɗaya suna kuka. Ya ce da su, na gama da ku Allah, kar ku bayyana wannan yanzu masiba ga Allah da manzansa. Su matan suka ce, matan Banu Abdul Muttalib kenan. Ya suka ce to gawa kuma za mu koka mu a yau a gare mu wannan kamar ranar da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya rasu ne, da ranar rasuwan Ali da Fatima da Ruqayya da Zainab da Ummu Kulsum. Muna gamar da kai Allah. Mu zama fansa gare ka na mutuwa, domin ma'abota kabari ba su amsa kira. Wasu daga gwagwaninsu suka gabata suna kuka, wata cikin gwagwaninsu ta gabata suna kuka, ta ce na ji niyaɗin aljannu a wani nahiya suna cewa wa inna qatila tsafi min ali Hashimi Adallu riqaban min Quraish fa dhallati habibi rasulillahi lam yaku fahishan abanan musibatukal unufu wa jallati. Kuma sun ce bakau Husainan sayyidan wa liqatlihi shaba shi'ru wa liqatlihi zalzalatuhum wa liqatlihi inkasafa al-qamar wa amarat al-afaq as-sama'i min al-ma'ishati was-sahar wa taghayyarat ash-shams al-bilad bihim wa adallat al-kawn. ذاك ابن فاطمة المصاب به الخلائق والبشر وأورثتنا ذلا به جدع الأنوف مع الغرور مع الغرار. Akwai kisan ƙarura ɗin da turba ɗin Karbala ke ciki wanda manzo Allah ya ba Ummu Salama. To kuma a wani rayan an ce shi ma Imam alayhi salam bayan da ta kawo mashi wannan, shi ma ya ɗemo ta ƙuran ya sake ya ba ta, shi ma ta sa a wani kwalba, sai zama kwalabe biyu kenan. Kuma ranar da aka kashe shi duk ta ga sun koma jini. Wannan ruwayan aka ce Maisam bin Tammar da Habib bin Muzahir sun haɗu a mahaɗan hanya, wannan ya fito ta nan, wannan ya fito ta nan, suka tsaya daidai wani wuri inda wasu mutane suke fira suna tattaunawa. To suka wannan har sai da ya zama kawo kan dawakansu sun saba haka, suna gab da juna. Sai suka ji suna cewa, ɗaya yana cewa shi Habibu yake cewa na san wani dattijo, yana nufin Maisam kenan, wanda yake sai da bindi a Darul Rizqi, sunan unguwa ne, an tsire shi akan son iyalan gidan annabinsa alaihi salam, kuma za an farke cikinsa akan kututture. Sai shi kuma mai same ce ni kuma na san wani mutum ja mai kitso biyu, ta yi maza lokacin suna kitso sai ya jawo gashin sai ya daura na ya daura shi kuma ta yi shi Habib bin Mazahir yana wannan. Na san wani kuma mutum ja mai kitso biyu wanda kuma zai fita domin taimakon ɗan ‘'yar annabinsa, kuma za a kashe shi, kuma za a yi yawo da kansa a Kufa. Wato duk cikinsu suna faɗin abin da suka ji kenan zai auku. To su masu wanda suke zaune a majalisi suna tara suka ce kai, ma a ra'ayina ahadan akzabu min hadain, ba mu taɓa jin makarita irin wa'annan biyu. Wato kamar ɗaya na cewa kai za a tsire ka a kututturan dabino har a tsaga cikinka, shi kuma shi kai kuma ba ko da ba ka haka suka je sun baɗe shi da kinaya ne na ga'ibi. Kamar ɗaya kuma yana cewa kai kuma ai za ka za a yi maka wannan, ya ce za a tsire ka a kututture na dabino a tsaga cikinka saboda son iyalan gida annabi, ce kai kuma za ka fita taimakon ɗan ƴar annabi, a kan shi za a cire kanka a kawo a yawo da shi a garin ku. Su kuma su ji suka ce kaje ba wata jin makale ta irin wayannan ba. Bayan da suka rabu ba a daɗe ba sai ga wani mutum kuma ya zo na uku. Sai suka ce mai kai gaji abin da su wani da wani suka ce? Sai ce Allah ya rahamshi Maisam ya manta ya ƙara da wannan kalman, ya ce za a ƙara kyautan wanda ya zo da kansa da dirhami 100.
Wato ta yi ana ba da dirhami 100 kan ruwan da ya zo da kai na Habibu, za a ce dirhami 200, za a ƙara su dirhamomi. Sai suka ce kaki, wannan ya fi wa'ancan ƙarya. Wato wa'ancan ga wa'ancan sun yi ƙarya su bi, ga wani kuma ya zo ya ce ai ya manta ma za a ƙara farashin kan, za a ƙara ma wanda ya kawo kansa. To ba a daɗe ba su masu magana suka ce sai ga shi yadda suka faɗa haka ya auku. Wato kan Habib bin Muzahir har sai da aka yi ƙarin abin, don shi dattijan Kufa ne wanda wasu dattawan Kufa da yawa sun bi Ibn Ziyad, sun je sun yaƙi Hussein, amma shi ya koma ɓangaren Hussein kuma ya yaƙe su sosai. Bayan ya su masu aziba su ji ba. To kuma kaga sai shi kansa ma har sai da aka kawo ƙarin kyauta akan kansa. To bayan duk wa'annan wa'ansu abubuwa ne da 'yan darussa ne da suka shafi al'amarin Ashura. Akwai shi wannan ina karantawa ne daga littafin Allama Majalisi Albihar al-Anwar. Ya kawo wani bayani wanda a gurguje zan bi mana bayani. Yana fassaran irin wannan mahangan ba da rai da Imam alaihi salam ya yi. Ya ce Sayyid rahimahullah a cikin littafinsa mai suna Tanzihul Anbiya ya ce idan aka ce menene uzurin a wajen fitansa salawatullahi alaihi daga Makka da iyalansa zuwa Kufa, wanda maƙiyansa ke da iko a wurin, wanda kuma ana mashi shirin a yaƙe shi ta ɓangaren Yazidu la'ananne, kuma ya ga abin da mutanen Kufa suka yi ma babansa, ya ga da ɗan uwansa, ya je da Kufa suka taɓar da Amirul Mu'minin, suka taɓar da Imam Hassan. Sun ainihin su mutane ne masu yawan ha'inci da yaudara. To mai yasa a zatonsa ya rinjayi da zatonsa akan dukkan nasihohin da aka yi masa, kamar nasihan Ibn Abbas wanda yake nuna shi kada ya tafi, da nasihan Ibn Umar wanda har ma yake cewa astaudi'uka Allah min qatil, lokacin da Ibn Umar da yake ban kwana yake ce astaudi'uka na maka ban kwana wanda za a kashe shi, da sauransu da sauransu, nau'in da suka yi magana dangane da wannan cewa suna ce mashi kare ya tafi. Sannan kuma da ya kama hanya zai tafi, da ya ji labarin kuma an kashe Muslim bin Aqil wanda ya tura shi a matsayin ra'idi. Mun shi zakarwar kalmar ra'id ra'id wanda akan tura ya jiwo ma mutane labari kafin su tafi gu. To me yasa bai dawo ba? Tunda yanzu ya san mutanen nan yanzu sun ruɗu suka sun ruɗe su ne, kuma ya fahimci cewa yanzu dibara ne da yaudara. Me yasa kuma ya je yaƙi da mutane kaɗan? Wayannan wayansu tambayoyi ne. Me yasa kuma ya je da mutane aiki, ya yaƙi da mutane kaɗan, ya fuskanci mutane masu yawa? Kuma yasa lokacin da Ibn Ziyad ya bashi amana, ya bai mashi bijiro shi amana, in yayi ma Yazid mubaya'a, to me yasa bai ansa ba don ya kiyaye jininsa da jinainan wanda suke tare da shi na iyalan gidansa da magoya bayansa? Me yasa ya jefa hannunsa a halaka Wannan ina ana aron gaji saboda mutane suna ce yawa wurga hannu ga halaka. To me yasa to ya jefa hannunsa ga halaka? Dan kwan gashi in abin ya mika hannun mu baya ne, ai ba za a kashe shi. Me yasa bai tanci ai dan uwansa Hassan shi ma ainihin irin tsoron da ya ji kenan daga Muawiya sai ya sulhu da shi. To me yasa shi bai irin haka nan ba? Walla wannan irin tambayoyi ne kila da wasu suke yi. To ga jawabi. Yace sai mu ce shi Imam duk lokacin da zaton ya rinjaya akan cewa zai iya kaiwa ga haƙƙinsa da tsayawa da abin da Allah ya ɗora masa, to lazim ne ya aikata. Yana ya tabbata zaton sa ya rinjaya akan cewa in yi kaza zai iya tsayawa da haƙƙin da aka ɗora masa, ya zama wajibi yayi, ko da wahala. To shi Sayyidina Abu Abdullah alaihi salam bai kama hanya ya nufi Kufa kawai ba, sai da mutanen Kufa ɗin suka aiko suna mashi da alƙawura da ƙulli na hada rantse-rantse, suka rubuto masa suna mai da'a, ba dun an masa dole ba, su da ƙashin kansu suka ansa, suka kuma matsa mashi ma da rubuce-rubuce. An ce tun tuni ma suka riƙa yin mashi wannan tun lokacin Mu'awiya yana da rai, amma bai ansa masu ba. Sun rubuta ma Imam Hassan tun yana da rai, bayan sulhun Mu'awiya kuma suka rubuta ma shi Imam Hussein. To bayan Mu'awiya ya wuce, suka ci gaba da rubuta masa har wala yau, suka nuna masa biyayya. Shi kuma Imam alayhi salam ya ga ƙarfinsu da kuma abin da suka bayyana, kuma ainihin zaton ya rinjaya a kan cewa za su taimake shi, kuma yanzu ya ayyana masa ya karɓi wannan taimako. In kun lura, Imam Amirul Mu'minin a cikin Sheikh Shaqiya yana cewa da ba don yanke hanzari da samun mai taimako ba, da alƙawarin da Allah ya ɗauka ma malamai cewa ba za su ƙyale su da ganin zalunci su shiru ba, da ya ce da na ɗora mata igiyanta a bayanta, ina ga sai ya saki. Ya karɓa ne saboda mutanen nan ya sharɗanta musu in ce ko za a taimake ni, suka ce za mu taimake ka, a koma bisa addinin Annabi, suka ce eh. Kaga sun ɗauke mishi hanzari ko da ba za su yi ba, amma yanzu ba sun yanke mishi hanzari ba, sai ce a ku tafi, ba zan yi ba, na san ba za ku yi ba. Sai tunda sun ce za su taimake shi din, sai ya zo yi akan za su taimake shi, albashi in ba su taimake shi ba kaga su suka gaza ke. Amma misali sun ce za mu taimake ka, sai ce a ba zan yi ba, na san da ba za sai kuke ba, kaga ai sun yanke mashi hanzari. To shi ma Imam Hussein haka zalik. Yanzu su mutanen Kufa sun ce zo birnin babanka, munan duk mun tattaru gare ka. Sannan baya ga wannan ma ya tura Muslim bin Aqil ya aiko da mubaya'o'insu, sai da mutane mubaya na ta isowa, sai da akalla ya kai na mutum wajen 50,000. Kama kama har mutum gashi ana ta aiko da mubaya'o'i, ya tabbata dai mutanen nan da gaske suke. Sannan ya kamo hanya. To in kuma ka ce to da ya ji labarin Musulun fa an kashe Musulun, To mai da Hani bin Urwa, to da Shuraikul Awa, to mai yasa kuma bai juya ba? Sai mu ce maka to ai ba zai yiwu ba. A lokacin an tura sojoji sun tsare shi a hanya, suka hana shi komawa Madina, suka kuma hana shi shiga Kufa. Sai aka ɗauki kama hanya wanda ba zai shiga da shi Kufa ba, ba zai dawo da shi Madina ba. Kuma shi ma Muslim bin Aqil tana iya ka ce to me yasa bai sare wuyan Ibn Ziyad ba ma duk a huta, tunda ainihin Shuraih kai mashi ishara da wannan, in ya zo gidansa ya sare mashi waya kawai a huta. To kuma har ya niyan zai sai ya fasa, ya ce ya tuna da zancen annabi ne cewa ba a yin mamumini fatak. Wato mu wa mu ne mukan amintar da mutum mu kashe shi ba. To kuma lokacin da aka bijiro masa da mubaya ga Yazidu, me yasa bai yi ba? Kasan da a cikin abin da ya nema, ya nemi su bashi ɗayan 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 wa'annan da suka ki, suka ce sai dai ya mubaya kawai, ya mubaya ga Yazidu. To ya tabbatar da cewa wani abu guda, ko da ya yi mubaya ɗin, to za su kashe shi ne a ƙasƙanci a hannunsu. Ai sun ba Muslim amana, ko? Ba an ba Muslim amana ba, bayan da aka ci ƙarfinsa aka ce to amana, ya ce amana, ka tabbatar amana ne, ya ce amma ba don haka ba sai dai ku kashe na nan ba dai, ya ce ai amana ne. Da aka je kuma Ibn Ziyad ya ce a kashe shi. Saboda haka shi yasa ma Imam yake cewa wallahi ba zan ba ku hannu na hannun a matsayin ƙasƙantacce miƙawan bayi ba, ba zai yi ba, sai dai ku kashe ni da izza, ba ku kashe ni da ƙasƙanci ba. Saboda haka la mahalata kashe shi za a yi, gara a kashe ka da izza da a kashe ka da zilla. Da ainihin sun kama Husaini da rai, da ainihin za su je ne kuma su yi masa walakanci kuma za su kashe shi ɗin. La mahalata. To me yasa bai a irin na Hassan ba? Don sukan ce shi wa'insu a cikin maganganun da su mutane sukan yi, har sukan ce wai shi Hassan mai neman zaman lafiya ne, shi ko Husaini mai neman yaƙi. Banda haka ba ai Hassan kaga yayi sulhu ne. Suna ma sulhun Imam Hassan mummunan fassara. Alhali abinda Imam Hassan yayi shine ya dace da lokacinsa. Da yayi tsawon rai ya kawo har lokacin Husaini, to da abinda Husaini yayi shi ma shi zai. Da shi ne, da shi yana nan har Muawiya ya mutu kuma Yazid ya hau, to da shi aka kashe a Karbala. Tare da sai dai aka kashe su biyu, sai dai tarihi ya karanta mana cewa an kashe Hassan da Husaini a Karbala. To kuma da a ce shi Imam Hassan ya wuce tun kafin, ya wuce tun bayan babansa ba daɗewa misali, to da Imam Hussein ya riski lokacin Muawiya shi ma da abin da yake, kowa ya yi abin da ya dace da lokacinsa. To za mu cika magana nan da wani labari mai ban tausayi na shahadan 'ya'yan Muslim, yara ƙanana, Muhammad da Ibrahim. Cikin wayanda aka kakama a Karbala, an kama wasu yara 'yan ƙanana Guda biyu aka je da su wajen Ubaidullah bin Ziyad, sai ya kira wani mai tsaron sijin, ana kan ce mai sajjan. Sajjan shine mai tsaron kurkuku ko sajin kuma wanda aka tsare. Sai ya ce da shi, wayannan yaran guda biyu je ka da su, kar ka ba su abinci mai daɗi, kar ka ba su ruwa mai sanyi, ka tsananta masu a abincinsu da tsaronsu da aka yi musu. Sai ya zama yaran azumi suka riƙa yi, da daddare sai a kawo masu ƙursi biyu na khubz na sha'ir da kuma kofin ruwa tsura, ƙura ma'ul ƙura, tsuran ruwa kawai, ba ma mai sanyi ba. To da zama yi ma yara tsawo har suka fara ƙanjamewa, sai ɗaya ce ma ɗaya, ya ɗan uwana, mun fa daɗe a tsare kuma ranmu ya kusa ƙarewa, gaji jikinmu duk ya ƙanjame. Idan wannan tsohon ya zo, mu nuna masa matsayinmu, mu nuna masa kusancinmu da Muhammad sallallahu alaihi wa, mai yiwuwa ya yalwata ma a abincinmu, ya ƙara mana abin shanmu. Da dare ya yi, shi wannan tsohon ya zo kamar yadda ya saba da ƙursin sha'ir biyu da kuma kofin ruwa, tsoron ruwa. Sai shi ƙaramin yaron ya ce masa, ya sheikh, ka san Muhammad? Ya ce, ya ba zan san Muhammad ba alhali annabi na ne. Ya ce, ka san Ja'far bin Abi Talib? Ya ce, ya zan san Ja'far ba, wanda Allah ta'ala ya tsiro masa da fuka-fuki guda biyu yana tashi tare da mala'iku yadda ya ga dama. Ya ce, ka san Ali bin Abi Talib? Ya ce, ya ba zan san Ali bin Abi Talib alhashi shi ɗan amin annabi ne kuma ɗan uwan annabi. Suka ce, ya sheikh, to mu da dangin annabinka ne Muhammad sallallahu alaihi wa, mu ƴaƴan Muslim bin Aqil bin Abi Talib ne, mu ne muke hannunka kana tsare da mu, muna roƙonka ka kyautata abincinmu da abin shanmu, ka ba mu abin sha mai sanyi. Tsere mun da aka yi mana tsanani. Sai tsoho ya gurfana a ƙafafuwansu, yana sumbantar ƙafafuwansu, yana cewa raina ya zama fansanku, fuskata ta zama kariya ga fuskokinku, ya jinin annabi Mustapha, ga ƙofan kurkuku nan buɗe gaban ku, ku kama hanya ku je duk inda za ku ci. Da dare yayi, ya ce musu, ku kama hanya yara, ku ɓoye da rana, in dare yayi kuma ku yi tafiya, mai yiwa Allah ya ba ku mafita. Sai yaran suka fita. Da can dare yayi suka tuku a gidan wata tsohuwa, suka kwankwasa ƙofa, suka ce, ya ke da cijuwa, wannan ya daina yi. Ana mai Allah ya sauke. Suka ce, ya ke dai cijuwa, mu yara ne biyu baƙi, ba mu san hanya ba, ga kuma dare ya yi, ki Ba mu wurin kwana a wannan daren, in gari ya waye za mu kama hanyar. Sai ta ce da su, ku ne suwa ne ya ku yaran masoya na, na ji ƙanshi mai daɗi daga wajenku, ban taɓa jin ƙanshi mai daɗi irin wannan ba. Suka ce, ai ya ke wannan da jiwa, ai mu dangin annabinki ne Muhammad sallallahu alaihi wa, mun gudu ne daga kurkukun Ubaidullah bin Ziyad, daga mun gudu daga kisa. Sai tsohuwan ta ce, ya masoyana, ina da suriki fasiki, ya je wannan yaƙin nan tare da yaƙin Ubaidullah bin Ziyad, ina jin muku tsoron kar ya zo ya gan ku ya kashe ku. Suka ce, to ƙyale mu wannan daren, gobe sai mu san inda muka nufa. Ta ce, to zan zo muku da abinci. Ta zo musu da abinci, suka ci suka sha. Da suka je shimfiɗa suka kwanta, sai shi ƙaramin ya ce ma babban, ya ɗan uwana, ina fata ya zama mun aminta a wannan daren namu, amma dai zo in rungume ka, in ji ƙanshinka ka ji nawa, mai yi wannan kafin mutuwa ta raba mu. Sai suka yi haka, suka rungumi juna suka kwanta. A cikin dare sai wannan surukin wannan mata, wannan fasikin nan ya dawo, ya ƙwanƙwasa ƙofa, ƙwanƙwasawa kaɗan. Ta ce, wane ne? Ya ce, ni ne wane. Ta ce, me ya zo da kai kana ƙwanƙwasa mu ƙofa a wannan dare? Ba wannan cikin wannan dare ba lokacin da ya kamata ka zo ƙwanƙwasa. Ta ce, ya ce, kai can buɗe man ƙofa kafin hankali na ya tashi, domin na sha wahala yau. Ta ce, me kai canka, menene ya faru, wani wahala ka sha? Ya ce, ai wasu yara guda biyu ne suka gudu daga tsaron Ubaidullah bin Ziyad, to kuma sarki ya yi kira a rundunansa ya ce duk wanda ya zo da kansu ko kan ɗaya daga ko kan kowanne ɗaya daga cikinsu za a bashi dirhami 1000, wanda ya zo kuma da kawo kansu biyu dirhami 2000. Yau tun safe nake ta kara kai na ina neman in ga yaran don in samu kuɗin, amma ban samu ba. Don sai tsohon ta ce, ya surukina, ka ji tsoron kar Muhammad ya zama abokin husuman ka gobe kiyama. Ya ce, kai canki, ai duniya abin abar so ce. Ta ce, me za ka yi da duniya in ba lahira tare da ita? Sai ce, ni na ga kina kara wa'annan yaran, to ko ke ma kina cikin wanda irin wanda sarki yake nema, saboda ka tashi in je in kai ki gaban sarki. Ta ce, mai sarki zai yi da ni alhali ina tsohuwa? Ya ce, to ki buɗe min ƙofa in samu wurin da zan hukuta, in ba ka ban kai ki wajen sarki. In gari ya waye da sassafe zan fita. Sai ta buɗe masa ƙofa, ta kawo masa abinci, ya ci ya sha. Da dare can sai ya ji minsharin yaran nan suna bacci. Sai ta a hankali a hankali, sadadaf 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 sadadaf, har sai da ya je inda yaran suke. Sai ce ya sa hannunsa a kan shi ƙaramin yaron, ya ce, kai ne wane? Ni nan ne, ni ne mai gidan nan, kai kuma kai ne wane? Sai yaron ya tashi, shi ya tashi babban, ya ce, ya masoyi na tashi, abinda muke gudu ya faɗo mana. Ya ce, ku ne suwa ne? Yanzu ya gano su biyu ne. Suka ce, ya shek, in muka gaya maka gaskiya za ka ba mu amana? Ya ce, na'am. Ya ce, suka ce, amana daga Allah da manzonsa da zimman Allah da zimman Muhammad sallallahu alaihi wa. Ya ce, na'am. Sai ce, Kuma Muhammadu dan Abdullahi, Allah da Muhammadu dan Abdullahi su ne shaida akan wannan. Yace na'am. To ya ce za wallahu, suka ce wallahu ala malam qun wakil, suka ce Allah kuma shine shaida wakili akan duk abin da muke faɗa. Yace na'am. Suka ce ya Sheikh, mu ne dangin annabinka Muhammadu sallallahu alaihi, mun gudu daga kurkukun Ubayd bin Ziyad ne daga kisa. Sai ce da su min al-maut harabtuma wa ila al-maut waqa'tuma, alhamdulillah alladhi azfarani bikuma. Yace to kun gudu ma mutuwa ko mutuwa ko kuka fada ma, na gode ma Allah da ya sa na kama ku. Sai ka ya miƙe tsaura wa'annan yaran guda biyu suka kwana a ɗaure. Da gari ya waye da sassafe ya kira wani yaronsa, wani bawansa baƙin mutum, ya ce ana ce mai wannan bawan Fulai, ya ce Fulai, ɗauki wa'annan yaran ka tafi da su gefen Furat, ka sa da wayansu ka kawo man kawo kansu, domin in kai ma Ubaidullah bin Ziyad in sami dirhami 2000. Sai wannan yaro ya tafi da su, suna kan hanya ba kafin su kai, sai ɗayan yaran ya ce mishi, ya kai wannan baki mutum bakin mai bakin fata, mai yi kaman bakin fatan ka da fatan Bilal, wato kai kama da Bilal mai ma manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi kiran sallah. Yace menene zaka yi da mu? Yace ai mai gida na ce in kashe ku ne. Sai suka ce ya kai baki wannan mutum baki, ka san mu daga dangin annabi ne Muhammad sallallahu alaihi wa alihi, mun gudu daga kurkukun Ubaidullah bin Ziyad ne, daga mun gudu daga kisa, muka zo wannan tsohon ta bamu wurin kwana, amma kuma mai gidanka yana son ya kashe mu. Shi ma wannan bawa baki sai ya gurfana a kafafunsu yana sumbanta, yana cewa raina ya zama fansa ga ranku, fuskata ta zama kariya gare ku, ya dangin annabi al-Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wa ba zai taɓa zama abokin faɗa na ba gobe kiyama. Sai wurgar da takobi ɗin ya faɗa ruwa, ya sai ya shallake ɗaya ɓangare. Sai shi mai gidansa ya hango shi ce, ya kai wannan bawa, ka sa umarni na ne? Ya ce in saba maka in bi Allah shi ya fi mani. Kuma in ya ce ni ce ainihin na yi maka da'a ne matukan baka saɓi Allah ba, amma in ka saba ma Allah da ni da kai ba ni ba ka duniya da lahira. Sai wannan mutumin ya kira ɗansa ya ce ya ɗana, je ka da wa'annan, ka sani cewa duniya gaba ɗaya na tattara na ciyar da kai, na tara ta daga haram ne da halal, kuma ita duniya abin a neme ta ne. Wayannan yaran je ka da su ka sha bakin Furat, ka cire musu wuya, ka kawo mai kawo kansu, domin in je wajen Ubaidullah bin Ziyad afuwa, in karɓi kyautan dirhami 2000. Yaron sai ya karɓi yaran ya kama hanya da su. Shi ma a taƙaice dai akan hanya suka yi mishi magana irin yadda suka yi ma wancan bawa ɗin baki, shi ma yayi abin da wancan yayi. Yace ka saba mini ne? Yace eh, na saba maka ne, na bi Allah. Sai ya ce to yanzu tsohon ya ce yanzu fa ba wanda zai kashe yaran nan ba ni ba. Sai ya ɗauki takobi ya kama hanya da su. Da inda suka kai gefen Furat ya ɗaga takobi zai sare wuya, yaran suka dubi takobi an zare a wuyansu. Suka ce ya Sheikh, ka je da mu kasuwa mana, ka sayar da mu, ka karɓi kuɗinmu, Kar Muhammad sallallahu alaihi wa ya zama shine abokin husuman ka gobe kiyama. Yace ina zan kashe ku ne in tafi da kawo kanku wajen Ibn Ziyad in karɓi kyautan 2000. Suka ce ya Sheikh, ba za ka kiyaye ƙarabanmu da manzo Allah ba? Yace ba ku da wani ƙaraba da manzo Allah, ba ku da wani kusanci da shi. Suka ce ya Sheikh, to ka je da mu wajen shi Ibn Ziyad din, shi ya hukunci tsakaninmu da ya hukumta abin da ya so game da mu. Sai ce wannan ba zai taɓa yiwa ba, zan nemi kusanci da shi ne da jininku. Suka ce ya Sheikh, ba za ka ji tausayin shekarunmu ba, mu yara ne ƙanana, ala tarham sigar sinina, ba ka ji tausayin ƙarancin shekarunmu ba. Ya ce ma ja'ala Allahu lakum ma fi qalbi min ar-rahmati shay'a. Ya ce Allah bai sa wani tausayin ku a zuciyata ba. Suka ce ya Sheikh, in labudda za ka kashe mu ne to ƙyale mu mu yi sallah. Suka yi sallah. Ya ce to wannan ku yi ta sallah yadda kuka ga dama. Suka tashi suka yi sallah raka'a huɗu, sannan ya ɗaga takobinsa ɗaya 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 ɗaya, ya ɗaga kansa zuwa sama, suka ɗaga kafafuwan zuwa sama kai, suka ce ya Halim, ya Hayyu ya Halim, ya ahkamal hakimin, hukum bainana wa bainahu bil haqq. Sai babban ya miƙe, sai ya sari wayan shi, ya cire kan. Sai shi ƙaramin ya turmuza cikin jinin ɗan uwansa, yana cewa har an gamu da Allah ina cuɗanye da jinin ɗan uwana. Sai ce ai kar ka damu, kai ma zan haɗa ka da shi. Ya miƙe ya filla wayan kuma shi ma ɗan ƙaramin. Ya cire kawo kan ya wurga jikunansu a cikin ruwa, jini na zuba. Ya zo da kawukan zuwa Ubaidullah bin Ziyad. Ubaidullah bin Ziyad yana zaune a kujera, yana dafe da sandansa, sai sa kawukan a gabansa. Da ya gansu sai ya miƙe, ya zauna, ya sake miƙewa, ya zauna har sau uku. Ya ce alwailu laka, kai ce maka, ina ka same su? Ya ce ai wata tsohuwa surukata ita ta ba su liyafa, ta ba su wurin kwana. Sai ce shine baka san haƙƙin liyafansu ba? Zan ba ya so ka ba kwa wajen ka za ka ba shi haƙƙin liyafa. Sai ya ce a. Ya ce me suka ce maka? Suka ce sun ya ce ne sun ce mini ya Sheikh, ka kai mu kasuwa ka sayar da mu ka karɓi kuɗin mu, kar ka yi zama Muhammad ya zama abokin husuman ka gobe kiyama. Yace sai ka ce musu mene? Nace sai nace musu zan kai kawo kanku ne wajen Ibn Ziyad in karɓi ladan dirhami 2000. Yace suka ce maka mene? Yace suka ce mini je ka da mu wajen Ibn Ziyad din, shi ya hukumce hukuncin da zai game da mu. Kai kuma ka ce musu mene? Yace sai na ce ai ba zai yi ba, zan nemi kusanci da shi ne da jine nan ku. Yace me yasa baka zo man da su ba? Da ka zo man da su da na nunnunka maka kyautan ka ninki biyu, maimakon 2000 in baka 4000. Yace ai ni ban ga hanyar da zan yi ba illa in nemi kusanci da jinin su. Yace sai suka ce maka mene? Suka ce mai ya Sheikh, ka kiyaye karaban mu da manzon Allah. Kai kuma ka ce musu mene? Nace ba ku da wani karaba da manzon Allah. Sai suka ce maka mene? Kai canka. Yace suka ce ya Sheikh, in baka yarda da wannan ba to ji tausayin ƙarancin shekarun mu, ba ka ji tausayin ba. Kai kuma ka ce musu mene? Yace Allah bai sa rahama a zuciyata game da ku. Sai suka ce maka mene? Yace suka ce min ƙyale mu mu yi sallah. Sai na ƙyale suka yi sallah. Nace ku yi sallah yadda kuka ga dama. Suka yi raka'a huɗu. Yace sai suka ce mene? Suka daga hannuwansu sama suka ce ya hayyu ya halim ya ahkamal hakim hukum bainana wa bainahu bil haqq. Sai Ubaidullah bin Ziyad ya ce to Allah ko yayi ahkamal hakimin, yayi hukunci tsakaninku, waye zai man maganin wannan fasikin? Sai wani mutum daga mutanen Sham ya ce ni ne. Ya ce je ka da shi inda ya kashe wayannan yara, Ka sare wuyansa, kar ka bari jininsa ya haɗu da nasu, sannan ka kawo man kansa. Sai hakan, sai aka zo da kansa, sai sa aka soke a mashi, aka gicce, yara na jifa. A wani ruwaya ya ce wanda ya je kashe wannan mutumin wani bawa ne nasa, sai ya ce ma bawan, yanzu ka zama ɗa na ‘yanta ka. Ya je da shi daidai inda ya cire kan wa'annan yaran, ya sa wayansa, ya jefa mushensa a ruwa, sannan ya dawo da kan. Sannan Ubaidullah bin Ziyad bayan sa an jefi kan, ya sa aka kona da wuta, ya je a ya zuwa azaba. Wannan al'amari daban al'ajibi, daban tausayi, amma dai abin da ya kasance. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahir.